أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا رحمتك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم نو بكتاب قلبي وأدلي به لساني واشرح به صدري واستعمل به جسدي بحولك وقوتك، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. اللهم اجعل نفسي من أن بلقائك وتردى بقرائك. اللهم ارزقني فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة والمقربين. اللهم أمن لساني بذكرك وقلبي بكشيتك وسري بدعتك. اللهم يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. Allah mun gode ma da ka ba mu iko muka zo muka zauna a wannan waje ba don komai ba domin mu ci gaba da karatun da muka fara yi na falalar ranar Juma'a. A karatun da muka yi, ma'ana mun faɗi falaloli na Juma'a, ita ranar kanta, idan rana ta hudo zuwa faɗuwata, abin da ake samu ma'ana na falala wajen Allah subhanahu wataala. Sannan kuma mun faɗi abin da ake samu wajen taku, ma'ana da mutum zai taka da ƙafarsa zuwa masallan Juma'a, abin da Allah ke ba da. Sannan mun faɗi kuma idan mutum ya ɗebi ruwa ya shiga bayi, abin da ake samu a wajen wankan Juma'a. Idan mutum ya sa sababbin kaya, ya sa turare sa masallacin Juma'a, abin da ake samu masallacin Juma'a. Sannan mun faɗi cewa mala'ikun da suke zaune, ma'ana suke tsaya akan duk hanyoyin da ake shiga kowane masallacin Juma'a na duniya, suna rubuta sunayen waɗanda ba su zo ba, ma'ana suna rubuta waɗanda ba suka zo. Waɗanda ba su zo ba, idan rashin lafiya ce sai su yi masa addu'a Allah ya ba su rashin lafiya. Idan kuma wani abu ne ma'ana na sakaci, to sai su ce Allah ya kiyaye su. Idan wani sati bai zo ba, har aka yi sati ko zuwa sai su addu'a cewa idan wani abu ne sauransu, ma'ana salanci mutum, saboda nan fallar ta wuce ka. To saboda haka shi ne yanzu muka zauna mu ci da ma'ana abubuwan da suke faruwa a cikin Juma'a da kuma hukunce-hukuncen Juma'a don an yi fada a bana. To saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa ya ayyuhal ladzina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil juma'a fas'au ila zikrillah. Ya kuwa da ku imani daga cikin mutane, ma'ana ya kuwa da imani daga cikin aljanu, idan aka yi kiran sallah ranar Juma'a to ku tafi ku yi sallar Juma'a. Saboda haka idan kuna kasuwa ne ma wazarul bai, ku bar sai da siyarwa, ma'ana ku ta masallacin Juma'a, zaluka yalla ku shine fa alheri a gare ku. Saboda haka shine mala yake cewa wa akhraj Ibn Jarir an Anas qala ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi qawli wa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah wa zakurullaha kaseeran la'allakum tuflihun. Qala laysa li talab ad-dunya walakin iyadatu maridin wa huduril janazatin wa ziyarati akin fillah wa zikrillahi kaseeran fi yawmil juma'a. To shine wannan hadisi na Anas yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan aka gama sallar Juma'a, da an tunda ya ce dama idan an kira sallar Juma'a ku tafi masallacin Juma'a shine fa alheri gare ku. To da an gama sallan an yi muku izini ku tafi a bayan ƙasa, wanda za su koma gida su yi wani abu na alheri su koma, wanda za su tafi kasuwa su koma, wanda za su koma ko ofisoshi na gwamnati su koma, wanda za su tafi wasu garuruwa su koma. Ma'ana ko da akan hanyar tafiya gari ne kaga sallah masa kakka yadda a ce Juma'a ta wuce ku, ko direba ne ka ce ba direba duk inda ma'ana sallar Juma'a ta yi ka tsaya mai sallah, za ka samu wasu fasinjoji su goya maka baya. Domin inda a ce misali dinan Juma'a ana ba naira miliyan 1 ake ba mutum, to mutum zai ga cewa idan na rasa wani Juma'a ba za a ba miliyan 1 ba, ba zai wasa ba. To saboda haka ladan da ake baka wajen Allah da fala da rahama ma'ana ya fi wannan. To me zai faru shine ya kasance Sai Allah ce ku tafi ne fallan Allah. Fallan Allah ba su koma kasuwa su koma su cigaba da sai ma'ana abin da aka samu na alheri fallan Allah ne. Ma'ana sannan kuma idan yamma ta yi, to wazkurullaha kasiran, ku abaci Allah ambato mai yawa. Ma'ana la'allakum tuflihu, abin da ake so kenan. Ma'ana ka je ka sallar juma'a, kamar sallar juma'a, ma'ana har zuwa, ma'ana fa har zuwa fito rana ta washe gari. Akwai wata sa da annabi ce duk wanda ya addu'a Allah ma'ana yana amsa mai. To abin da ake so kai ta ambata Allah daga sallar juma'a nan har zuwa fito alfajir gobe, to a nan sa take. To shi ga wasu bayan Allah bayan sallar asar da wasu ɗariƙu na sufaye suna zuwa bayan sallar asar su ta la ilaha illallah. Ma'ana ba buƙata suka sa tasu ta zuciyarsu ba, a suna la ilaha ko da mala'iku sun ga Allah cewa mun ga suna ta la ilaha illallah, sai Allah ce bai suke da wasu a mu dai mun suna ta Allah ce to na gafarta musu. To suna ka kai kuma da baka bin ɗariƙun sufaye, kai ma la ilaha illallah taka ce, domin shi da safi take a musulunci. A cikin mota kake kana tuƙi, kai ta la ilaha zuciyarka har rana ta faɗi. A'a, a cikin shago kake, kai ta la ilaha, duk inda kake ta la ilaha, ma'ana tun Allah ne ce a bace Allah an bato mai a wannan ranar domin a samu rubu, domin kai ma ka samu wannan rabon. Qala, sai Abdullahi bin As ya ce abin da ake nufa laysa bi dalabi duniya da aka ku tambaye fannin Allah, ba ana nufin ku nemi duniya ba ne, a'a, walakin sai dai iyadatul mari, idan mutum misali ya taɓa jagar lafiya a ran juma'a zai samu lada mai yawa fiye da wata rana wadda ba juma'a ba. Wa huduru janazati, idan ga jana'iza ka je ka halarci jana'iza, Allah ta'ala zai baka ma'ana gidan aljanna. Wa ziyarati ake fillahi, idan ka je ka sai dan uwanka saboda Allah a cikin wannan rana, Allah zai baka ma'ana aljanna duk makaranta ba. Sannan kuma wa zikrillah kasira fi yawmin, kuma ambatan Allah mai yawa a ranar juma'a. To saboda haka ba wani abu ba ne, saboda falan Allah ne. Sai Allah ya kirawo da ranar zikiri, ya yi laza ku da izanu da lisani min yau fasau ila, ku tafi, ma'ana zikiri ambatan Allah, ku tafi, ma'ana zikiri a nan ma'ana shine sallar juma'a. Ma'ana dama da za a yi na tasbihi a ruku da sujada, ma'ana da kuma mutanen kun je kaliman ya zo dama wani da carbi wani ba carbi, za a ta isgifari, a ta salati, a ta tasbih, suna ka da ambatan Allah ne. Shi yasa Allah ya fito ranar juma'a. Sannan kuma ita wannan ranar rana ce ta farin ciki wanda mutane da yawa a duniya kamar Laraba suna ce mata yawmul aruba, ma'ana ranar haɗuwar mutane. Ma'ana idan suka haɗu mai ake wanne kan ɗan uwan shi, wani kila an yi sati ba haɗu ba, to za a haɗu wani juma'a, ma'ana ita ce ranar farin ciki, ma'ana kaga ɗan uwanka taɓa gani ba. Sannan kuma ita yawman ma'ana rana ce ta haɗuwa, mutanen ƙauye su shigo, mutanen wancan layi da wancan layi da wancan layi a haɗu. To wannan haɗu ita ce yawmul aruba din, ma'ana saboda girman wannan ranar shi yasa Allah suka samu ga. Sannan ba don koyo ba, ita juma'a ma'ana ta da abin nan, saboda idan mutum ma'ana malamai sai idan mutum ya samu juma'a 40, Allah zai ba shi ladan aikin haji. Ita ce aljuma'a hajjil masakin. In kai juma'a 40 a jere ba fa za ka samu, to ina ga kuma liman da kuma duk sati za a ga shi ba wani lalura ba. To saboda shine Anas yake cewa to an cewa bata Allah a ranar da yawa. Ruwaya an Abi Umar an abi an jaddi annabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala inna min wara'i jabal qafin aradan bayda'a laysa fiha shay'un min an-nabati ka'anna misli fiddati wa si'atiha misli ad-dunya sawa baratin. To shine wannan hadisi daga Ibn Umar, shi kuma daga baban shi kuma daga zuwa kakan shi, ma'ana an jaddi da kakansa, shi kuma kakansa daga annabi sallallahu alaihi wasallam. To shine yake cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna min wara'i jabal qafin, ma'ana akwai wani jabal qaf. To a can bayan jabal qafin akwai wata ƙasa, ma'ana ƙasar gaba da duk abin da Allah ya halitta a ƙasa fari ne. Saboda kuma a cikin ƙasar babu wani tsiro na itaciya ko kuma wani tsiro na wani abu, amma komai fari ne. To ita wannan ƙasar ita ta abu na ɗin wanda ke a jabal qaf ɗin tana da faɗi, faɗinta ya fi ya ninka duniya sau 7. Faɗi ta wannan ƙasa ɗin ya ninka duniya sau 7. To saboda haka a bayan jabal qaf wannan ƙasar take duk abin da gani a cikin shi fari ne. Sannan kuma babu wani abu da shi kamar itaciya ko a shuka da bai fito. To ita wannan ƙasar ta ninka duniya sau 7. Amma mamlu'ati min al-mala'ikati law saqadat ibratun la saqadat alaihim wa fi yadi kulli minhum liwa'un tulahu 40 farsahan wa ala kulli liwa'in maktuba la ilaha illa Muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To ita ƙasar ma'ana Allah ya halice ta ninka duniya sau 7. To kamar duniya nan a ce faɗinta an cika ta da mala'iku, a kawo wata duniya ta biyu a cika ta da mala'iku, a kawo wata duniya ta uku a cika da duniya ta a cika da mala'iku, a kawo duniya ta a cika da a kawo duniya ta ha sau 7 irin wannan gaba ɗaya. Ma'ana duk shine aka ce da za ka jefa allura a duniya ta farko to ba za ta faɗa a ƙasa yadda ta faɗa kan mala'ika saboda cunkoson mala'iku. Saboda duniya ta biyu ma da za ka jefa allura Da ba ta faɗa za ta faɗa kan mala'ika sau cunkusa mala'ika har zuwa duniya sau bakwai, ta ninka duniya sau bakwai. To suna ka biyo mala'ikun nan ko ne akwai tuta a hannunsa, domin annabi sallallahu alaihi wasallam an ce ran tashi kiyama liwa ilham a hannun shi take. To saboda in ya riƙe al'umma annabi sallallahu alaihi wasallam mu muna baya da son al'umma, saboda mala'iku za su kewaye musu da wannan tutocin. To kowane mutum guda ɗaya akwai tuta wadda ta kai zira'i 70 wanda tuta ke a hannunsa. To saboda a kowace tuta an yi rubutu, an rubuta la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, saboda darajar ma'ana girman Allah da saboda girman manzon sallallahu alaihi a wajen Allah, da Allah ya sa aka rubuta la ilaha sai mu aka suna masoyin shi wanda duk duniya ba da shi a cikin Allah shine Muhammadur Rasulullah a duk wannan. To kaddara to biliyan ne mala'iku a wannan ƙasar, saboda kaga la ilaha illallah biliyan ne a ciki. Shi yasa Allah ya ce ya ilaha uzkur la zikran kasiran, ya ku da ku ambaci Allah amma to ya ku ta la ilaha. To a samu mutum ya riƙe ce bai la ilaha illallah biliyan da bai kure yawan Allah. To ka duba wannan yawan mala'iku mana, kowanne mala'ika guda ɗaya ma'ana akwai tuta annin shi, kuma a tuta rubuta la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. To shine su wannan mala'ikun yajtamuna kullu lailatin haula jabal qafin, sannan fayata da fayata dara'una ila Allah ta'ala wa yad'una bis salamati li ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana duk daren juma'a mala'ikun za su haɗu gaba ɗaya a wannan duniya. In suka haɗu ma'ana a jabal qaf, sannan za su dinga kaskantar da kansu zuwa wajen Allah ta'ala, su dinga yin addu'a, Allah muna neman aminci, Allah muna neman aminci ga al'umma annabi Muhammadu, Allah muna neman aminci, Allah muna neman tsira ga al'umma annabi, Allah muna neman gafara ga al'umma annabi. Ma'ana saboda girman juma'a, duk juma'a mala'iku ne sai sun je sun tara wajen, suna nema mana aminci a wajen Allah, suna nema mana gafara a wajen Allah, suna nema mana matsayi a wajen Allah. Ma'ana Allah kai gafara ga al'umma annabi sallallahu alaihi wasallam. To suna ka fa idan fajara subu yaqulu Allahumma ghfir liman, Allahumma ghfir liman tasala wa hadara al-juma'a, Allahumma ghfir liman tasala wa hadara al-juma'a, Allahumma ghfir liman tasala wa hadara yawm al-juma'a. Ma'ana mala'ikun nan ba sai sun nuna mana, sun nema mana aminci, sannan kuma suna roƙa mana gafara, sannan suna roƙa mana kusanci da Allah mu al'umma annabi sallallahu girman annabi sallallahu wajen Allah. Sannan ba za su daina ba har sai alfajir ya keto. Da alfajir ya keto kuma sai su canza tsarin addu'a. Za su ta cewa Allah ka gafarta ba duk wanda ya wanka a wannan rana saboda alfajir na juma'a ya fito. Allah ka gafarta ba duk wanda ya wanka a wannan rana sannan kuma ya halarci masallacin juma'a. Allah ka gafarta ma duk wanda ya wanka a wannan rana sannan ya halarci masallacin juma'a. Allah ka gafarta ma duk wanda ya halarci, duk wanda ya wanka a wannan rana ya halarci masallacin juma'a. Za su ta da huɗu rana, za su ta faɗo har faɗo rana. Ma'ana tun daren juma'a suke suna roƙa mana aminci da waye gaba ɗaya wannan mala'iku har sai gari ya waye. Da alfajir ya fito to an shiga juma'a, sai su canza addu'a, sai su ce Allah duk wanda ya wanka juma'a ya halarci juma'a Allah ka gafarta masa, Allah duk wanda ya wanka juma'a. Haka za su yi ta har sai rana ta faɗo ranar juma'a. Duk juma'a ake mana wannan abin. Ma'ana saboda girman annabi Muhammad a wajen Allah, ma'ana saboda girman al'umma annabi Muhammad, kuntu khairu ummatin, ba girman ba ne mu ba irin sabon da ba, amma saboda sayyidina rasulullahi, saboda annabi Muhammad ne Allah ta'ala yake mana wannan. Saboda haka mu ma tunda Allah ya mana wannan fala, dole mu ma mu sakanta ma annabi Muhammad. Me ya sakanta masa? Bi ta mai salati. Baka zo mana sa bare ka raka sabai aje a yaki da kai, baka zo mana shi bare ka je bai taima me hidima kai ta ka ɗauki ma'ana salati ga annabi, kai miliyoyin salati ga annabi ka aje a can bankunan lahira in baka da ko sisi a bankin duniya. Saboda haka kai tai shi ne mu abin da za mu yi da wannan fala da Allah yake ba mata daren juma'a, ma'ana daren juma'a da kuma ranar juma'a da kuma wankan da taku da duk mu abin da za mu kira mu saka ma annabi. Allah ya mana mai saboda manzo Allah ba da mu ba ne, mu ba komai a wajen Allah, amma mu al'umma ce mai daraja. Ba saban da ba ma yi, duk saban da wata al'umma aka halatta aka halaka, to al'umma annabi suna wannan saba, amma saboda girman annabi Allah ya ƙyale. Saboda kai gafara ake so ba mu roƙa a gafarta mana. Saboda wannan mala'iku za su tauna addu'a. Sannan wa yarfa'una aswatahum bil buka, idan suna mana addu'a, Allah duk wanda ya wanka a wannan rana ya taka ya je masallacin juma'a Allah gafarta masa, suna yi suna kuka, suna yi suna kuka. Fa yaqulu Allah ta'ala ya mala'ikati ma za turiduna, fa yaquluna nuridu an taghfira li ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fa yaqulu Allah ta'ala qad ghafartu lahum. Sadaka suna kuka suna Allah duk wanda ya wanka ya je masallacin juma'a Allah gafarta masa, Allah ka gabata ma al'umma annabi Muhammadu, Allah ka aminci ga al'umma annabi Muhammadu, Allah ka kusanci ga al'umma annabi Muhammadu. Haka suke ta mana daren juma'a har zuwa ketowar alfajir su canza addu'a. To shine Allah ta'ala suna yin kuma suna kaskanta ga suna kuka. Sai Allah ta'ala ya ce ya ku mala'ikuna, me kuke nufi da wannan? Ya ku mala'iku na wannan addu'o'in me kuke so? Me kuke so? Sai su abin da suke so, muna so ka gafarta ma al'umma annabi Muhammad gaba ɗaya, duk wanda ya wanka ranar juma'a ya je halarci juma'a ka gafarta masa.
Fa yaqulu, sai Allah ya ce to ku shaida haƙiƙa na gafarta ma duk wanda ya wanka ranar juma'a ya halarci sallar juma'a, na gafarta masa ba dan komai ba mana mun samu kasa wannan su da girman annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a wajen Allah. Wa akhraja Abu Shaykh wa bada Mirdawaihin an Abi Hurairah qala sami'tu Abul Qasim sallallahu alaihi wasallam yaqulu fi sab'ati ayyam yawma iqtarahu Allahu ala al-ayyam kullaha min yawm al-jum'ati fi khalaqa Allahu sab'a samawati wal ard wa fi qada Allahu khalqahunna wa fi khalaqa Allahu al-jannata wan nar wa fi khalaqa Allahu Adam alayhi salam wa fi ahbadahu min al-jannati wa fi wa taba alayhi wa fihi taqumu as-sa'atu laysa shay'un min khalqin illa wa huwa yafzahu min ذلك al-yawm shafaqatan an taquma as-samawati illa al-jinn wal ins. Sadaka wannan hadisi daga Abu Huraira yake cewa na ji baban Alƙasim shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce, ma'ana a cikin wannan kwanaki guda bakwai na rana daga Lahadi, Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a, Asabar. Ma'ana ranar da Allah ya zaɓa a cikin waɗannan kwanaki guda biyar duka gaba ɗaya ita ce ranar Juma'a. Allah ya zaɓe ta a cikin satan, shi ne ta zama sayyidul ayyam, ma'ana ita ce shugaban ranakun, sannan tana da matsayi a wajen Allah. Sannan bacin Allah subhanahu ta'ala ya yi mana a shekara wata shine watan Ramadan da ya wuce, kuma Allah ta'ala a cikin Ramadan sai mana lailatul qadari. To so da fallan Allah da rahamarsa da girman Annabi sallallahu alaihi wasallam shine aka yi mana duk sati mu samu ma'ana wata bonanza da muka samu na fala da rama da gafara, shine ake mana duk sati kamar wata shekara, duk a wata zamani ta sau huɗu. To shine Abu yake cewa a wannan rana ce Allah ta'ala ya halicci sama ta ɗaya, a ranar Juma'a ce Allah ya halicci sama ta biyu, a ranar Juma'a ce Allah ya halicci sama ta uku, a ranar Juma'a ce Allah ya halicci sama ta huɗu, a ranar Juma'a ce Allah ya halicci sama ta biyar, a ranar Juma'a ne Allah ya halicci sama ta shida, a ranar Juma'a ne Allah ya halicci sama ta bakwai, a ranar Juma'a ne Allah ya halicci ƙasa ta ɗaya, a ranar Juma'a ne Allah ya halicci ƙasa ta biyu, a ranar Juma'a ne Allah ya halicci ƙasa ta uku, a ranar Juma'a ne Allah ya halicci ƙasa ta huɗu, a ranar Juma'a ne Allah ya halicci ƙasa ta biyar, a ranar Juma'a ne Allah ya halicci ƙasa ta shida, a ranar Juma'a ne Allah ya halicci ƙasa ta bakwai. Saboda shi yasa take da girma wajen Allah. Wa fihi, a cikin Juma'a ne qadallahu khalqahunna, a cikin ranar Juma'a ne Allah ya hukunta halittarsa gaba ɗaya, duk ta halitta a ranar Juma'a Allah ta'ala ya ma'ana yayi ta. Wa fihi, a cikin ranar Juma'a ne khalaqallahu aljannata, a ranar Juma'a ne Allah ya halicci aljanna, a ranar Juma'a ne wannan Allah ya halicci wuta. Ma'ana Allah ta'ala da tashi halitta sai halicci aljanna tukun aka halicci wuta, da wuta ya halitta to amma saboda rahama Allah wa rahamati wasa'atu kulli shay'in, ma'ana rahama Allah ta halicci komai. Sannan kuma rahama gaba ta na zuwa shine Annabi Muhammadu wa ma arsalnaka illa rahmatan, shi yasa Allah ya fara halitta. Ma'ana duk irin laifin da muke da saba sai rahama Allah ta zo ta tafiyar da wannan. Ma'ana a ran Juma'a ne aka halicci Annabi Adamu alaihi salam. Wa fi a ranar Juma'a ne aka koro Annabi Adamu daga aljanna da Allah ya ce ihbidu minha jami'a wa lakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un, da Annabi Adamu da shaydan da dawisu da macijiya da kuje wa lakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un. Sadaka na kore ku daga aljanna, za ku dabata a bayan ƙasa da jin daɗi zuwa lokaci saboda akwai mutuwa. Saboda a ranar Juma'a da aka kore su. Wa taba alai, sannan kuma a ranar Juma'a ne Annabi Adamu da Allah ya ce fatalaqa Adamu rabbi kalimatin fataba alai inna wa taba. To a ranar Juma'a ne yaga wannan la ilaha illallah sai ya tawassuli su. Kuma wannan Juma'a ne yake cewa qala rabbana zalamna anfusana qala rabbana zalamna, shi da Annabi Adamu da Hawa. Sannan a ranar Juma'a ne ma'ana Allah ta'ala ya alƙawarin za a tashin kiyama da Allah ce yau bayan faku fi suri, ma'ana a ranar za a busa ƙaho wannan fi ko Israfil alayhi salam. Ranar Juma'a ne Allah ta tana huɗu a sabar Juma'a, ma'ana ranar Juma'a tana huɗu Allah zai ce Azra'ilu, ma'ana zai ce kai ma Israfilu a busa ƙaho gaba ɗaya, sai a busa ƙaho duk a mutu. Sannan kuma in kuma za a ƙara tada da asuba da za a busa ƙahon, sannan kuma idan za a ranar idan alfajir ya fito, sannan kuma idan za a tada mutane, sannan kuma a ranar Juma'a ce Allah ta'ala da asuba din lokacin da alfajir ya fito za a ce mala'ika sai ya busa, dama sannan muka mutu a sannan kuma za mu tashi. Ma'ana ranar Juma'a ne Allah ta'ala zai tashin alkiyama, ma'ana babu wani abu a cikin halitta Allah wanda yana jin tsoron ranar Juma'a, ma'ana saboda tsananin ranar, ma'ana da tsoron ranar sai mutane guda biyu kawai, aljanne da mutum, su da su ne sun tsabar taurin kai, shine ba su shine Allah yake cewa fa bi ayyi ala'i rabbukum tukazban.
Ya kai ya kuma na mutane da aljanu, wace ni'ima na Ubangiji ku karaita? Saboda su wannan ni'imar duniya ta shagaltar da su gaba ɗaya, sun ma manta gaba ɗaya ba. Saboda duk juma'a duka irin duwar rotsu da namun daji kowanne ba irin halitta Allah da ce to ko ranar da yau, amma da ya riga ya shagalta da ni'imar Allah, shi ma aljanna ya riga ya shagalta da ni'imar Allah, su kaɗai ne. Saboda su waɗannan mutane guda biyu, mutum da aljanna, su kaɗai ne dama ba sa tunawa cewa su tsoron, amma duk halitta suna tsoron Allah. Ruya fil habar anna Allah ta'ala khalaqa manaratan min firadin bayda fi janibil baitil ma'mur wa dulil manarati 500 am, fa idza kana yawmul juma'ati yas'adu Jibril alayhi salam bil malaikati, fa idza faragu min as-salati yaqulu Jibril alayhi salam ma hasala li min as-sawab لأجل الآذان وهبته لجميع المؤمنين المؤمنين من أمة محمد صلى الله عليه وسلم وفي وجه الأرض. ويقول إسرافيل عليه السلام ما حصل لي من الصوم لأجل خطبتي وهبته لجميع خطباء من في وجه الأرض من أمة محمد عليه الصلاة والسلام. A rawaito cewa Allah ta'ala ma'ana ya halici ma'ana wata hasumiya, Allah ya halici wata dogo hasumiya ta azurfa kuma fara mai walƙiya, ma'ana a gefen masallacin Baitul Ma'mur, masallacin na mala'iku. Ma'ana mala'iku sun ga an mana Ka'aba shine suke kishi, sun ga mana ta dawafi da Allah ce walillahi ala nas hijjul baitul masjid alayhi sabila. Saboda sun ga mana ta ba shine su a saitin Ka'aba a can sama aka yi Baitul Ma'mur. Ma'ana idan su ma suna dawafi su lego su ga mu muna dawafi, ma'ana alim ne guda ɗaya tashi tun daga ƙasa ta har zuwa can guda ɗaya. So haka shine aka yi Baitul Ma'mur a can sama. Kullum tana da Allah ya ce Baitul Ma'mur, kullum mala'ika 70,000 suke kewaya suna tabi suna subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wala akbar wala hawla wala quwwata illa billah, subhanallahi, suna ta tasbih kullum suna yi. Idan mala'iku 70,000 suka yi tasbihi daga huɗu alfajir suka yi tasbihi, idan ta faɗi sai su tafi. Ma'ana idan alfajir ya kafa wasu mala'iku su tasbihi tana da Allah ya ce Baitul Ma'mur har zuwa ranar da muke zaune kullum mala'ika 70,000 yake kewata har tashin kiyama. Saboda ba wanda ya san yawan mala'iku, wa ma ya'lamu junuda rabbika illa sai shi kadai san yawan mala'ikunsa. Saboda haka to Allah halitta a can gefen masallaci Baitul Ma'mur. Sannan ita wannan minara tana da tsayi ma'ana tafiya shekara 500. Tsayinta tafiya ce ta shekara 500, ba tafiya irin ta jirgin hutu ba, tafiya irin ta ƙudurar Allah, ma'ana ɗarfata kamar kita ido sai ai tafiya shekara 500 sau tsayinta. Idan ranar Juma'a ta yi, ma'ana alfajir ya keto, sai mala'ika Jibril alayhi salam ma'ana sai ya tafi da shi da mala'iku, ma'ana sai mala'ika Jibril sai je hau kan wani minar. Idan ya hau shikenan sai ya kira sallah. Idan ya kira sallah ma'ana sai ya sauko. Idan ya sauko sai mala'ika Jibril ya ce ya Allah, wannan kira sallah da na yi, ma'ana in ya kira sallah gaba ɗaya duk duniya ma'ana za a ji sautin kiran sallah, amma kowa zai ji ba. Duk duniya gaba ɗaya kiran sallah zai mamaye duniya, ma'ana kamar ana wani taimi ana tashi misali kamar misali masu kiran sallah ne. To ma'ana shi ne ke fara buɗe musu. Idan ya kira sallah sai ce ya Allah, ladan da ka bani don wannan kiran sallah da ne yanzu, Allah ka shaida na ba gaba ɗaya masu kiran sallah na duniya gaba ɗaya, gabashin duniya da yammaci da kudanci da tsakiyar duniya, Allah ladan a raba ma dukkanin wasu ladanai. Saboda haka duk wani ladan da yake ganin ma bai samun albashi ko wani abu, saboda yana samun lada daga mala'ika Jibrilu, Allah na bashi lada, ma'ana kiran sallah da mala'ika Jibrilu yi. To saboda haka ladan da Allah bai zai ce Allah ka raba, to kai kuma wannan ladan ka san alahira ka same shi a cikin mizanin ka. Sai da mala'ika Jibril abin nan ya ba da gaba ɗaya, to shi kenan sai mala'ika Israfilu alaihi salam shi kuma sai ya huɗu ba, ma'ana a cikin mala'iku gaba ɗaya. Da ya huɗu ba a cikin wannan mala'ikun gaba ɗaya, shi kenan na gamawa sai ce ya Allah, ni kuma ma'ana ladan da ka bani na wannan huɗu ba da ne mala'iku, ma'ana a wannan rana ta Juma'a, ya Allah ka raba wannan ladan ma'ana gaba ɗaya ga waɗanda za su yi huɗu ba a limaman masallatan duniya gaba da wanda za su yi sallar Juma'a yau, wanda suke gabashin duniya da yammacin duniya da kudancin duniya da arewacin da kuma tsakiyar duniya. Saboda shi mala'ika Israfilu ladan zai ba gaba ɗaya, kamar ma'ana kamar mala'ika Jibrilu, ma'ana kamar mala'ika Israfil, kamar huɗu nan da yayi, kamar yayi malimaman Juma'a ne na masallatai gaba ɗaya da duniya wanda za su yi, kamar yana musu faɗakarwa ne su tashi su yau za su huɗu ba, to kamar haka ne misali ne.
Sannan mala'iku wa yaqulu Mika'il alayhi salam ma salali min as-sawabi li ajali imamati wa habatu li jami'i man yawm al-jum'ati fi wajhi al-ardi wa taqulu al-mala'ikatu kulluhum ma salala min as-sawabi li ajali jama'ati wa hamnahu li jami'i man salla juma'ati khalfa Imam. Wa yaqulu Allah ta'ala malaikati hal tazaruna indi sakhawatun wa izzati wa jalali qad gabartu al-yawma liman salla min ibadi salatul juma'ati imtisalan li amri waqda'an bi habibi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To shine mala'ika shi kuma Mika'ilu shi kuma zai tashi sai ce ya Allah, ni ne yau na limanci a wannan masallaci ne mala'iku limanci, duk irin ladan da na samu Allah ka shaida a raba ladan gaba ɗaya limamai da yau za su jagoranci jama'a sallar juma'a a bayan ƙasa, ma'ana gabashin duniya limaman da za su yi sallah, da yammacin duniya, da kudancin da arewacin da kuma tsakiyar duniya, gaba ɗaya ladansa. Saboda haka kamar shi misali kamar a ce shi ne ma limaman duniya misali ma'ana limanci, to kamar yana faɗakar da su ne. Sannan shi kuma mala'ikun da suka bi sallar juma'a za ce ya Allah, ladan da muka samu na sallar, Allah ladan da muka samu na jam'i yau da muka yi na juma'a nan, Allah ka shaida, Allah mu mun ba da wannan ladan gaba ɗaya ga mutanen da suka ji suka bi limamai ma'ana a masallatan juma'a da suke bayan ƙasa gaba da duniya, da mutanen da suke gabashin duniya, yammacin duniya, kudu arewacin duniya, da suke tsakiyar duniya, ladan mu Allah ka ba duk wanda ya masallacin juma'a Allah ka ba. To saboda wannan falalan ba dan ko muke samu da samu ne saboda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ga wasu mala'iku duk sati abin da suke samu lada mu suke ba. Sai Allah ta'ala ya ce ya ku mala'ikuna, akwai wani abu na kyauta wanda ban ba waɗannan mutane ba? Sai Allah ta'ala ce na natse da girmata da buwayata, haƙiƙa na gafarta ma duk wanda ya sallar juma'a, ma'ana a wannan rana duk wanda ya sallar juma'a yau na gafarta masa, ba don koyi ba saboda bin umarni na je sallar juma'a, sai na koyi da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana ba a samun wannan sai ranar juma'a ake samu. To wannan daraja ce da muka samu saboda girman Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a wajen Allah. Wa ruwa an Abi Bakar radiyallahu anhu anna nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala man iktasala yawmal juma'ati kufirat anhu dhunubuhu wa idza masha ila al-juma'ati kataba Allah ta'ala lahu bi kulli khatwatin ibadati 20 sana wa idza salla al-juma'atu ujira bi abali mi'ati sana. Sai na Abubakar radiyallahu yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya wanka ranar juma'a za a ma'ana za a kankare mai zulman shi gaba ɗaya. Ma'ana inda kai wankan kana gama wankan gaba ɗaya kamar ka wanke zulman ka ne gaba ɗaya, ba zulmi kwaɗai. Sannan kuma idan ya tafi masallacin juma'a, Allah ya sa a rubuta mai duk taku, ma'ana za a rubuta masa ladan ibada shekara 20, ka kadar zai taku 100 kan ya je. To yasa wasu masu wayan koda suna da amma hawa sai aje su tattaka su je, ko kuma ka da amma hawa ka aje can gefe sauransu, amma saboda zamani ka aje a sace maka abun hawa, to saboda a tafi a kasan shefi. Saboda shi falalan Allah ce, da wanda taba kan keke da wanda taba shi ma tun asa tafiya ce duk Allah zai ba ku ladan. Amma shi wannan gaba tun a zamanin da ba abun hawa, to saboda tun da Allah na ba ladan, wanda suke akan keken ma za a rubuta masu kaman iya adadin takun kafa keken, idan mota ce iya adadin garawa ta, to falalan Allah ce ba wanda Allah ba zai ba ba. To saboda Allah zai baka ladan duk taku, Allah zai baka ladan ibada shekara 20, ibada ta sallah, ta azumi, ta shekara 20. Sannan kuma idan kai sallar juma'a Allah ya sa a rubuta maka lada ta shekara 200 idan kai sallar juma'a. Allah mun gode ma, alhamdulillah, alhamdulillah. Insha Allah a karatu na gaba za mu tashi daga nan matsaya. Allah wannan juma'a da kai mana wannan falala ba dan komai da kai mana ita Allah saboda girman Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wajenka. Allah muna tawassuli da wannan rana ta ranar juma'a, Allah dan san da ke cikin ranar juma'a, Allah dan hasken da ka sanya a cikin ranar juma'a, Allah dan tajalla ke cikin ranar juma'a, Allah dan ismul a'azam nan naka wanda ka sanya a ranar juma'a, wanda duk Allah gaba ɗayan jama'a suke haɗuwa a ranar juma'a. Allah dan albarkacin wannan sa'a taka wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai wata sa'a wanda duk wanda ya addu'a ranar Allah zai amsa. Allah ba mu santa ba, kai ne al'alim, kai kan sa'a. Allah muna tawassuli da wannan sa'a, Allah dan suru da ke cikin sa'a, Allah dan hasken da ke cikin sa'a, Allah dan sadaka sa wannan sa'a, Allah ka cika zuciyarmu da ƙaunar sayyidina Rasulullahi. Allah ka sanya mu daga cikin masoya Annabi Muhammadu, Allah ka sanya mu sunan masoya Annabi Muhammadu, Allah ka sanya mu daga cikin sunan masoya Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ka sa wannan ranar Juma'a tun daga ranar Alhamis, Allah daga kuma Allah da nan Juma'a din, Allah da Juma'a ka sanya mu cikin Allah waɗanda suke ma Annabi sallallahu alaihi da yawa. Allah ka raya hashamu Allah da salati ga sayyidina Rasulullahi.
Allah ka sanya mu daga cikin bayanka wanda za su yi miliyon salati hadiya ga sayyidina Rasulullahi. Allah ka sanya mu daga cikin Allah dan san da ke cikin ranar Juma'a. Allah dan haske da shi Allah ka yi mana haka, ka cika zuciyarmu da ƙaunar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah an tashi kiyama ka tada wa sayyidina Rasulullahi. Allah ka sanya mu Allah daga cikin masu bin sunnar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka yadda ka saba daga cikin haka. Alhamdulillah, alhamdulillah.